Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. To ni duk wannan nasabar naka baya burge ni, don ni ina fatan samun miji ne wanda ya san kanshi yake iya mulkata ba in mulke shi ba ko wata tana mulkar shi. Bari in faɗa maka, ban taɓa jin son ka ba wallahi a raina, don halinka bai min ba, bai kuma taɓa burge ni ba. Tausayi ne da fatan alheri ka shirya da iyayenka ta kowane hali. Don halinka da ɗabi'arka, yanayin rayuwar da ka shiga da komai naka yana buƙatar gyara a yanzu. Ya isa, ya ce da ƙarfi ya faɗa cikin ƙunar rai. Yayin da Maryam tun da na fara magana take rufe min baki wai na bar magana. Idon shi ya yi mai jazir, hankalin shi yana neman barin jikin shi. Zuciyar shi yana son tarwatse mai, ya ce ba laifinki ba ne. Ya ja wani irin huci ya furzar a bakin shi ya ce Yusuf, ka juya mu sauke su inda ka ɗauko su don Allah. Ba na son in ƙara ganin fuskar yarinyar nan, na tsane ta wallahi, ba na son ƙara haɗuwa da ita a rayuwata. Shi ko Yusuf a ran shi ya ce gigice. Shi ko Yusuf a ran shi ya gigice da faɗan mu sosai. Yana rayawa yaushe ne zai samu cimma manufar shi a kanmu. Yaushe za su bar wannan halin? Me yasa Samad ke biye mata suna haka kamar wasu yara ƙanana? Ya zamar mai dole ya shirya mu tun yanzu tun kan mu rabu a hakan. Ba wani ci gaba. Gashi ya fara ganin hasken lamarin tun ba a je ko ina ba. Ya zama dole ya gyara wannan abun tun ana nan, don ba zai yarda abokin nashi ya ci gaba da zama haka ba yanzu. In ya bari muka watse a hakan abun bai yi ba wallahi. Na ji Yusuf ɗin ya ce Khadija, ba nufin abokina kenan ba, ba ki fahimce shi ba ne tun farko, kin san tun jiya fa yana da haushin ki a ran shi. Don haka don Allah ba shi haƙuri ya wuce. Ba shi haƙuri ya huce da ke haka please. Ya ɗan juyo yana kashe min ido sai na gane manufar shi da sauri sai da na haɗe wani baƙin ciki na iya furta. To ka yi haƙuri don Allah, ban fahimce ka ba ne. Na faɗa a sanyaye. Da kyau Khadija, matar na tuba ko ba ta yi laifi komai rintsi. Da kyau Khadija, matar na tuba ko ba ta matar na tuba ba ta laifi komai rintsi. Ya juya a gurin shi ya ce, ka yi tsammanin jin hakan daga bakinta yanzu a yadda ta hau ɗin nan? Wani iri ya ji ya ce a ran shi, me yasa na kasa fahimtar wannan yarinyar ne? Wai me yasa na faɗi wannan maganganun masu zafi gare ta yanzu bayan na san gaskiya Yusuf ya faɗa? Halinta daban ne da na sauran matan da ke bi na suna rububin in so su kai tsaye. Za ta iya faɗa ma gaskiya ba tare da tsoron komai ba kuma ya amfane ka. A sanye ya ce Yusuf, ban san me yasa take son ɓata min rai ko da yaushe muka haɗu ba. Zan ba ta dama ta ci gaba da min yadda take so koyaushe. Motar ta tsaya a bakin wani plaza babba, ba wanda ya yi magana, Yusuf ne ya ce bismillah mun iso, mu shiga mu fito tukun. Fita muka yi a motar, a lokacin jikina a sanyaye nake jin shi don abin da ya faru a motar. Yusuf ne ya zo daidai inda nake ce Khadija, na gode da kika fahimce ni. Ba komai na ce da shi cikin yaƙi. Muna shiga shi yana bayan mu yana taku a cikin izza da kamala. Maryam ta zo daidai kunnena ta ce ɗan dakata. Ɗan dakata. Me kuke jira mana? Harara na aika mata na ce sai dai ya mutu idan sai na jera da shi ɗin. Ya dai ci albarkacin Yusuf da kuma na iyaye wallahi. Ɓangaren kayan yara muka nufa inda Maryam ta fara duba kayan ina taya ta. Har lokacin ban saki ba nan muka shiga jidar ma yaran kayan sawa da sauran abubuwan yara. Muka koma ɓangaren takalma da su sauran abin buƙata. Yara har da su tawul da sabulu da su kulan zuwa school muka haɗo da shi. A hankali na taka wurin kayan mata. Na zaɓa ma Anty Fati kusan kala 10 masu kyau da tsada. Su dai ido kawai suka saka min har lokacin da muka gama. Yusuf ya ce mu zaɓi abin da muke so. Ni wata jaka da takalma kawai na ɗauka, Maryam kuma ta ɗauki wani dogon riga da jaka. Mun je gun biya muka ja da baya, na ga ya ciro katin shi na banki ya ba su suka ɗibi kuɗin suka miƙo mai. Mun shiga motar mun zauna ya ce kina ganin mun sayi komai da za su.
Buƙata. Na ce insha Allahu mamansu ma. Na ce mamansu ma. Da sauri ya je ya ɗan kalle ni kamar zai yi magana sai kuma ya fasa. Yusuf ya ja motar suka tafi. Hutun sati 3 kacal muka samu wannan ƙarshen zangon. Don haka na ji daɗi sosai da bai kasance dogon hutu ba ne. Don zan samu zama a Minna tare da iyayena in huta. Wanda rabona da in samu kasancewa da su haka wadatacce har na manta. Yanzu haka na fito daga zana jarabawar ƙarshe na wannan zangon da muka yi. Da ya zo min da rikicin haɗuwa da Abdulsamad da abokin shi Yusuf. Ba ranar zan tafi ba sai washegari, don haka Maryam ta tsaya jira na don ta so mu je gidan yayarta. Na nuna mata ba na son zuwa can ɗin. Komai na gama shiryawa a ɗaki sai kayan da zan saka ne a katifa ban samu ɗagawa sama ba. Don kwantawa da zan yi na yau kawai da safe in ɗage shi sama in tafi gida. Bayan mun rabu da su Yusuf ya kira ni yana tambaya ta ya muka isa hostel ɗinmu tare da ƙara yi min godiya. Bayan mun kashe wayar gidan Abdulsamad suka nufa tun sun kusa shiga gidan ne Abdulsamad ɗin ya ce da shi idan sun tafi kada a sauke kayan da aka siyo a gidan shi. A bar kayan a cikin mota kawai don sun isa Yusuf. A bar kayan a cikin mota kawai idan sun isa. Yusuf ya gane manufar shi na faɗin hakan sai dai bai ma abokin nashi magana ba game da abin da ya fahimta na son kada a sauke kayan da ya ce. Kada a yi har lokacin gidan ba daɗi tsakanin su da Nafisa. Wanka ya fito yana goge ruwa a kan shi ta shigo ɗakin har lokacin tana nan cikin fushinta. Zuwa ta tambayar shi kuɗin da ta yi requesting za ta yi tafiya zuwa gida. Ta ce Samad, kwanaki na ta matsowa har yanzu ba ka yi magana kan abin da na buƙaci ka bar ni ba. Wanda zan je gida da shi idan zan tafi sai in wuce da shi. Yadda take magana bai sa ya ɗaga kai ya kalle ta ba. Samad, da kai fa nake magana. Ya ɗan wuce ta zuwa bakin gado ya zauna ta jiyo gare shi ta ce magana fa nake yi maka. Kana ji kuma. Ta faɗi a hasale sai lokacin ya ɗago ya ce kada ki ƙara yi min magana a nan. Kada ki ƙara yi min maganan nan. Dan ba shi ne yake gabana ba. Gobe Kaduna zan tafi in duba iyaye da iyalina. Wani irin abu ta ji ta yo kai shi tana faɗin wallahi baka isa ba. Ba kuma inda za ka je na faɗa ma. Dan baka faɗa min zancen tafiyarka ba don haka ban shirya ma tafiyarka yanzu ba. Murmushi ya ce ke ce ma mai shirya min tafiya don ke ce za ki sallame ni kenan ko? Me kake nufi da wannan maganar haka? Bacin na sani bayan na sani idan za ka yi tafiya yanzu kuma ko da da kake faɗa min ni nake sa ka kake faɗa min. Ya ce shi ne kuskuren da na aikata a baya yanzu kuma a shirye nake da na gyara komai da ya faru. Ita ta zuba mai cikin firgici take. Ganin za ta dame shi ya sa ya fice ya bar mata ɗakin don da ɗakin ya so ya gyara kafin ya kwanta don ya kwana biyu bai samu tsayawa ya gyara ba. Don yanzu gyaran ɗakin kwanan nashi ya dawo kan shi saboda in dan 'yan uwan nata sun mishi gyara sai abubuwa da dama su yi ta ɓacewa a ɗakin. Wannan ya sa ya daina bari su shigar mai ɗaki su yi mishi gyara sai shi yake gyaran ɗakin nashi da kanshi. Don ya fi mai sauƙi idan bai gyara ba ita ba ta da lokacin gyaran. Haka kuma za ta shigo ta kwanta a cikin ɗakin ba kunya ba tsoron Allah. Haka dai ake rayuwa a dunƙule ba wani jin daɗi irin na aure tsakanin mata da miji. Laptop ɗin shi ya ɗauko yana dubawa sai dai tunani ya hana shi yin wani aiki a ciki. Ba komai yake tunani ba sai irin maganar da nake faɗa mai mai kama da shagwaɓe. Yana jin haushi na ashe gaskiya nake faɗa mishi. Yaushe rabon shi da yaran shi su zo kusa da shi su zauna a matsayin shi na mahaifinsu su ji daɗi. Babu. Ya tabbatar da ya tafka babban kuskure da Allah zai iya kama shi da laifin da ba zai iya amsawa ba gobe kiyama. Khadija, Khadija, ya furta a hankali, kin taimake ni. Kin ceci rayuwata ta yadda ban taɓa zato ba. Wannan wace irin yarinya ce mai hikima da basira. Ya daɗe a wurin zaune har ya kai kwance sai da wayar shi ta yi ringing ya ɗaga. Wani yaron shi na wurin aiki ne ke gaya mai an samu wasu files na gwamnati a Gwagwalada da wasu mutane ke son ci. Ya ce da yaron nashi ya bari sai next week za a duba case ɗin idan Allah ya kai mu sun gama waya. Kiran Yusuf ya sake shigo mai inda yake faɗa mai gashi a ƙofar gidan shi sun dawo da motoci an gama duba su. Ya ce gashi nan fitowa. Miƙewa ya zira Santala santalan ƙafar shi cikin wasu buɗaɗɗun takalma ya sauko zuwa ƙasa, inda ya samu falon cike da 'yan uwan Nafisa kamar suna shawara. Ganin yadda ya fito ya sa ta ɗago kai tana kallon shi, ya fito ya sami Yusuf ɗin zaune a saman ɗan wani dakali yana jiran fitowar shi. Ya fito ya fara mai bayanin komai, ba su yi aune ba sai ganin Nafisa suka yi a gabansu tana wuce. Ba ɓata lokaci ta shiga ɗura ma Yusuf ɗin zagi tana aibanta shi. Bai tanka ta ba sai faman kururuwa take musu a kai tana kiran sa da munafiki ɗan baƙin ciki, ko bai so ba sai ya gansu da Samad a gidan shi. Dama ta san duk wani munafuncin da yau daga wurin shi yake fitowa, daga shi har Samad ɗin sai ta ɗauki mataki a kansu. Amma dai kar ki manta ba ke ce Allah ba ko? Don haka babu wani abun da za ki iya mana sai Allah. Don inda sabo ya saba da wannan halin da Nafisa. Sau da yawa idan sun kwaso rikici da mijinta a kan shi take saukewa don tana ganin shi ne mai zuga shi. Sai ta ga ta kamo shi da kyau, dan lokaci kaɗan kuma sai abin ya juye mata. Wanda take ganin Yusuf ɗin ne ke mata zagon ƙasa a hakan, sai dai baya na son raba ta da Yusuf ɗin da yake sanyi koyaushe. Da ƙyar ‘yan uwanta suka samu ta koma ciki bayan sun kare musu kallon banza suka shige da ita cikin gida. Tana ta haure-hauren rashin mutunci. Washe gari tun da safe ya shirya Yusuf ya zo suka tafi kamar yadda ya saba. Motoci uku za su yi tafiyar da shi. Sai dai wannan karan tafiyar ya canza musu salo. Na farko su kaɗai ne ba tare da buzuwa ba, na biyu kuma tare da abin arzikin da bai saba tafiya da shi ba za su dumfari gidan. Ana ƙara gyara kaya kamar daga sama sai ganin da suka yi a wurin motocin, tana ganin kayan ta shiga tonawa. Har ta gano abin da ke cikin buhunhunan da aka yi silin ɗinsu ɗin. Ranar sun ga masifa, haka suka ja mota suka tafi ransu ɓace da halin da Nafisa ta nuna musu ɗin. Sun isa a cikin lokaci a lokacin gari bai je sun isa cikin lokaci gari bai ƙarasa gidan ba sai da ya huta don sun iso kanshi yana mishi ciwo sosai saboda hayaniyar da baya so. Tunda Yusuf ya sauke shi ya nufo gidan nasu da abin da suka zo, inda sai ganin motoci ake yi ana ta shiga da kaya a cikin gidan. Ana jibge su a ƙofar Hajiya Mama kamar yadda ya umarce shi da yi. Sun kasa ɓoye mamakinsa, Anty Amarya ce ta fara tambayar anya wannan abin da Nafisa ko aka zo wannan karan? Dariya Yusuf ya ce ba da ita ba ce anty. Mu kaɗai muka zo. Mamma ta ce abin kan da mamaki gaskiya, Allah ya sa Babangida ya canza daga wannan karan. Dariya Yusuf ya ce insha Allah momi, ku dai taya mu da addu'a. Ya shiga ɗakin Hajiya Mama don ya gaida ita, ya same ta da ‘yan matanta suna mamakin wannan sayayya da suka gani haka. Wai daga gun Abdulsamad ya fito haka. Ya shiga ɗakin sai da ya zube ƙasa ya fara gaida ita. Sai faman murmushi take yi har lokacin ta kasa ɓoye mamakinta. Bayan sun gama gaisawa a ɗakin take tambayar shi wannan sauyin na Abdul ɗin da ta gani, ya ce Hajiya a dai taya mu da addu'a. Kusan ke ce silar canza wannan nashi, lokacin faɗa miki komai bai yi ba amma nan gaba insha Allah zan sanar da ke komai. So nake komai ya tafi haka yadda muke so da shi. Dan yanzu insha Allah akwai canji sosai wallahi. Nan dai suka ɗan taɓa hira, ya ce Abdulsamad na tafe, za mu yi bayanin komai idan ya shigo. Duk da zaman lafiyar da ake yi a gidan bai hana an keɓe gefe ba ana gulmar wannan sabon yanayin da aka hango a gare shi. Sai dai kowa ya matsu ya ga abin da ke cikin buhunhuna, wanda ba wanda ya iya gane komai ko meye a cikinsu. Sai dai in gayyar aikin nasu ya shigo. Sai da suka sauko sallar Juma'a ya shiga gidan iyayen nashi, a falon alhajinsu ya fara shiga. Ya gaida shi da mishi yaya jiki. Ranar ya ga sauyi sosai na sakin fuska a wurin mahaifin nashi wanda ya daɗe bai gani ba. Bayan sun gama da mahaifin nashi ne ya shiga ciki ya fara gaida Ummi sai Momi sai Anty Amarya. Ya wuce a ɗakin Hajiya Mama wanda dama kullum ita ce ƙarshen shiga, da ya fito kuma sai ya bar gidan. Sun gaisa da ita a cikin sakin fuska, ya dubi Affan da ke zaune a gefenta yana cin abinci. Ya kira yaron saboda rashin sabon da ba su yi ba da shi, ya ɗago ya kalle shi kawai ya gaida shi. Sai bai ji daɗin yadda yaron ya yi mishi ba, shiru ya ɗan biyo baya. Take tambayar shi iyali, ya amsa da duk suna lafiya Hajiya. Ta ce dole. Hajiya ta ce dole ita da ‘yan uwanta za mu tambaye ka don su ne yanzu iyalan naka. Babangida, yanzu kana ganin abin da kake yi kana aikata daidai a rayuwarka? Mutum ya watsar da iyalan shi ya rungumi wasu bare can. Shiru ya yi ya dukar da kanshi, ta ce kai ma kanka ka faɗa kada ka mutu. Kai ma kanka faɗa kada ka mutu a cikin wannan halin, ka san Allah ba zai bar ka ba Yusuf.
Yusuf ne ya ce a yi haƙuri Hajiya, komai zai zo daidai in Allah ya yarda, a dai taya mu da addu'a. Nan ya fara mata bayanin kayan da suka zo da shi inda ta fahimci komai. Ya ce sauran kayan abincin mun yi magana ko za a kawo zuwa yamma sai a raba yadda ya kamata. Ya yi mamakin yadda mai ji mahaifiyar tashi tana kwararo mishi addu'a da saka mashi albarka wanda ya daɗe bai ji ba daga gare ta. Duk zuwan da yake yi da faɗa sukan ƙare ya fita rai a ɓace. Yau sai gashi sanadin yarinyar da yake gani mai matsala a gare shi ta ja mai samun addu'a irin haka a gurin mahaifin shi. Bai fita gidan ba sai da ya musu alheri ya kuma mata alƙawarin zai je Zaria ya yi musu ta'aziyyar rashin da aka yi a can. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.